Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na huɗu, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ko minti 5 bai ƙara ba tarar alert ɗin 15,000 cas ya shigo. Zubi ta ɗauke wayar ta kai ma Suhan a nan wajen service area. Baby ya turo fa, ta nuna mata, sai ta ce, "Amma kin san me, Suhan? Ni wallahi tsoro na ji, ban so a ce mun shiga wannan fannin ba. Amma ina ganin dai ba mu da zaɓi ne, haka ne kawai zai kawo mana kuɗi mai yawa. Lokaci guda, ki samu ki biya gobe, kin ji?" A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Eh, haka ne Zubi, akwai hatsari, amma ya muka iya, Suhan ta faɗa cikin nazari ita ma. Kar fa mu jawo wa kanmu matsala, kin dai shirya sosai ko? Wai ko na biyo ki ne, Zubi ta faɗa a dame. No, kar ki biyo ni Zubi, ki zauna kawai. Wallahi zan iya, kar ki damu. A yadda su ciwo ma ke taɗin wawancinsa ina ga ba mu da wani fargaba ko? Ke dai kawai ki tsaya kina sauraro na, kar ki motsa, kin san halin Madam Bola. In ba ta gan mu mu duka ba ai abin zai yi yawa. Kawai ke dai ki ci gaba da kula min da aikina. Ok, Zubi ta ce a sanyaye, amma fuskar ta har yanzu ɗauke yake da fargaba. Suhan da ke lura ta ce, "Come on Zubi, na shirya taron wallahi, kar ki damu. ‘Yar gidan soja ce ni fa, cikin mintuna kaɗan za ki ga na dawo, na miki alƙawari." Zubi bata ce komai ba, suka rungume juna suna murmushi. Zubi ta ce, "To shi kenan, ga adres ɗinki, sai ki sa ido sosai. Kar ki sha komai in kika je, ko ruwa ne ya baki kar ki sha. Suhan, don Allah ki kula." Ta ce insha Allah, suka koma bakin aikinsu. Sai can yamma ta yi saurin bin bayan ta ƙofar kicin ɗin restaurant ɗin. Ta tari keke napep, yau ba ta sa hijab ba, uniform ne kawai jikinta. Don gani take a saɓule za ta yi komai ta dawo kafin su koma gida da Zubi. Tun da yamma ta ɗanyi. Kaftin MJ kuwa tun a hanya da ya ga message ɗin ya sha mamaki matuƙa. Irin kamar da gaske ɗin nan, wani surprise ne za ta bashi. Har take cewa su haɗu. Abu ɗaya ne ya dame shi, sai ya kira Zara amma sam ta ƙi ɗauka. Tana can kan aikinta, gani take dan zai dawo ne shi ya sa yake neman takura ta. A nan ofis kuma Fa'iza tana nan dirshan tana lura da komai, sai ma ta yi ƙarya ma Zara cewa tana jiran wani abu ne shi ya sa ita ma ba ta je aikinta ba yau. Cikin dabara Fa'izan ita ta taya Zara sa waya a silent don kiran kaftin ya yi yawa kar Zara ta sauya zuciya. Ta ce za ta ɗauka asirinta ya tonu. A haka sai suka ci gaba da hidimominsu. Har Kaftin Majid ya iso gari, amma ganin Zaran ba za ta ɗauki wayan ba. Sai ya haƙura ya ɗauka ko duk cikin surprise ɗin da za ta bashi ne. Sai ya koma gida, a nan ma ya daɗa tabbatarwa ba ta dawo ba.
Ya zauna ya ɗan huta cikin jeans ɗinsa blue da haɗaɗɗen t-shirt fari ya fito. Hakan ya sa ya ɗauki mota ƙarama Ford ta zamani baƙa ƙirin ya kama hanyar Maina Hotel. Isar Suhan ke da wuya ta ɗago adres ta daɗa dubawa. Wow, wajen gaba ɗaya ya haɗu sosai. Dan a cikin anguwan manyan masu kuɗin gaske wajen ya isa wajen isa kai ta road kenan. Maina Hotel room 3 ta gani jikin address card ɗin bayan ta biya a daidaita. Wani numfashi ta sauke na ƙwarin gwiwa sannan ta ci fuska ta shige ciki. Ko masu gadi ba su tsaya mata tambaya ba saboda sun ga kyakkyawa ce riga da wando da ke jikinta. Straight aka yi mata jagora ɗakin Alhaji, wajen shiru daga ji ba tambaya, ka san private ne. Alhaji ƙato ne baƙi mai babban ciki da ɗan ƙaramin hancinsa. Ya saki tumbinsa ba kunya yana rawa, ko riga babu a jikinsa sai gajeren wando. Daɗi kashe shi ganin Suhan tsaye gaban shi ya washe baki. Ya wani yunƙuri ya jawo ta sai da ta faɗa kan gadon kan ƙaton tumbin nashi. Mafarki na ya zamo gaskiya Suhan. Baby, kin wahalar da ni fa, na yarda ke mai tsada ce yarinyar nan. Shi ya sa ma ni ban wani takura ba. Ya ƙarashe cikin dariya. Wayyo Alhaji, cikin yauƙi Suhan ta faɗa tana jan jikinta da wayo tana murmushin yaƙi. To me abin wahala kuma, ba gani nan yau a wajenka ba, ai ka san ko ɗin ne ba ku da cika alƙawari. Shi ya sa nake da tsada ni ma. Ta sauya ido kalar rigimarta tana fari da su cikin rangwaɗa da kwarkwasa. Ganin hakan Alhaji Sani sai ya ruɗe ya tashi tsaye da kyau, ya rasa ta ina ma zai fuskance ta. Baby, wallahi ni ba na haka, ai na tura kuɗi ɗazu wajen Zubi. Baby, kin gani kuwa? Alƙawarinki ai dole na cika, ke ɗin ai ta daban ce. Ka tabbata? Ta sake shashantar da fuskar shi. Tana cizon baki gabansa cikin salo mai ƙayatarwa. A cikin duburburcewa ne ya ce eh, yana daɗa kawo kansa kan kafaɗarta carab ta ɗan riƙe kan hannun tana kan hannun nashi. Tun Alhaji ya soma neman haukacewa jin ta riƙe shi. Alhaji dakata, ta ɗan riƙe hannunsa. Ta ce ni tawa mai sauƙi ce, kai fa taka fa. Kai ne ban san naka ba. Ta daɗa ture shi gefe a shashance. Kamar ya fa? Ya faɗa yana binta da zautaccen kallo. Ina nufin ka cika mana alƙawarinmu baki ɗaya tukunna. Domin kuwa idan burinka ya cika za ka iya shashantar da mu. Ta ɗaure fuska ta yi kan tana jiran ganin yanayin da zai nuna. Nan ne ya yi dariya, dariya kuma ta ƙuruciyar zuciya ce, haka ne fa baby, Suhana shirye take kenan. To na ji daɗi kamar kuwa kin sani, don wato yau ina fara da ke mai raba mu kuwa sai Allah. Ta yi yaƙi saboda wani numfashi na tsoro ta saki, amma sai ta daɗa sa murmushi mai ƙayatarwa. Tana daɗa juyi da jikinta kamar da gaske ta san harkar namiji. Zubi duk hankalinta baya jikinta, tunaninta kar fa abin ya juye musu. Tana cikin haka ne ta sake jin ƙara a waya, tana ɗagawa ta ga alert, murmushi ne ya kubce mata ta ce eh. Ba ɓata lokaci ta ɗauki jaka ta nufi ATM a sace. Na tura baby, na tura baby, ni ma to sai ki bani ko? Alhaji ya faɗa tare da ɗan tsalle ya kama Suhan kan gadon yana faman jujjuya ta. Ba yadda ta iya sai tana kakkaucewa a cikin dabara. Can abin ya ishe ta ta miƙe. Tashi tukun mu je mu yi wanka. Ni yanzu zafi nake ji, ba na jin daɗin jikina haka. Ta kashe mai ido ta durƙusar da murya. Tana yauƙi kamar wata kyanwa. Ta ce kaga daga can ma za mu fara ko Alhaji na?
Ta yi dariya ta ce, "Ka manta ne?" Shi kuwa ya bi ta kawai yana dariya don ta sani sarai ya san me take nufi. Dariya yake kan yi bai iya cewa komai ba da burce cikin rawar jiki ya miƙe zumbur, "Mu je baby." Sai ta tashi tana gaba yana biye da ita. Don sam ba ta bari sun soma cire kaya ba ta yi saurin kai shi banɗaki. Shiru a nan sai harin kiss ɗinta da yake kawowa baki dab da dab. Sai ta kamo bakinsa tana miƙewa kawai kaɗan-kaɗan. Wawa shi kuma sai dariya yake a ganinsa duk salon iyawa ne. "Oh Alhaji," ta ce a haukace ganin yana neman zare kayan jikin shi zuwa ƙasa. "Dakata, kar ka ruɗa ni nima. Bari na je na cire kayana a ɗaki sai na zo kawai." Ya ce, "Me yasa ba a nan ba?" Ta ce, "A'a Alhaji, kawai dai ka jira ni." Kawai sai ta ɗan shafa ƙaton tumbin nashi ta ce, "Yanzu zan zo maka ka ga kayan." Sarari ta faɗa cikin raɗa da shauƙi ta kama hanya za ta bar sa a cikin bayi. Wayyo daɗi kashe shi ya daɗa shashancewa yana dariya. Suhan tana rausaya tana daɗa haukace yana daɗa haukace mata. Ita kuwa tana ture ƙofar minti 2 ba ta ƙara ba ta fice a ɗakin abinta. Tsakanin room 3 da room 5 dogon zagaye ne, amma ƙofar matattakala na gaban room 5 ta manya ce. Sauri-sauri take yi gabanta na gab kar Alhaji ya ji shiru ya biyo bayanta. Shi kam an bar shi yana ta waƙoƙi da baituka yana ta rera wa Suhan baby. Waƙoƙinsa yake ta yi har da shoki, shi yana nan yana wani jiranta. "Yau da ni da ke ne babu mai raba mu, za mu more rayuwarmu mu botsare, mu shashance a nan baby Suhan." Ya faɗa ya kai su uku amma shiru ga shi ya cire kayansa sai yawo yake ba wando a banɗaki. Jim kaɗan sai abin ya soma damun shi ga shi ko motsinta bai ji ba. Bayan kamar minti 5 sai kawai ya fito shi ma. Lokacin MJ shi kaɗai ya zo harabar wajen, don haka ya yi fakin ya fito. Gateman sai ya kulle ƙofa ya yi ciki abinsa, amma ya yi sosai. Ga shi ran shi a daƙule yake. Me isa Zara za ta yi mai irin wannan wasa? Tafiya yake hankalinsa ya yi nisa sosai yana kawo tunanin irin haka. Dan Alhaji na tsaye tumbur tsakar ɗaki ya ruɗe yana neman Suhan. Ita kuwa da sauri take tana waige-waige a kan dogon korido. Ji take kamar ba za ta sauka ba. Daga inda take ta ji kamar ana shirin buɗe ƙofar room 3. Ga shi ta zo dab da kwanar room 5 inda za ta sauka ta gudu. Wani ƙarin bugun zuciya take yi har tana tuntuɓe sai carab ta ji ta a jikin mutum suna neman kaiwa ƙasa tare. Ta ɗago a gigice tana ƙoƙarin furta abu amma abin da ke fitowa a bakinta sai "oh uhum" kawai take iya furtawa. Ta ma kasa furta komai mai ma'ana don tsananin tsoro da fargaba da ke damunta. Da ƙyar Kaftin Majid ya dawo da su balance ɗinsu suka tsaya a kan seti, hannunsa a kan ƙugunta. "Ki ba hankali," zuciyansa gaba ɗaya ta sa ta ce. Suna kallon juna da Suhan cikin ido ita kam ta gama gigicewa ta shashantar da fuskarta kamar na ƙaramar yarinya tsabar tsoro kamar za ta yi masa kuka. Tuni ya shagala kallon albarkataccen tsarin fuskarta amma sai ya ƙoƙari ya danne ya zame kanshi. "Excuse me," ya faɗa a ɗan tsawace yana ɗan jan jikinsa da kyau daga nata. "Ke baki da ido ne za ki buge mutane kuma ba ki iya ba da haƙuri ba?" Ita kam a ruɗe take ta gigice tana dube-dube. Ko cikan ka bata ce mishi ba gashi sun tsaya dab da dab da kaftin. Suhan yake ta faman kira Alhaji da ke zuwa a haukace daga shi sai wandonsa da singlet.
Ya bangaje ƙofar room 3 ya ƙwala mata kira. Ai ba shiri ta wani wawan yunƙuri ta bangaje Kaftin Majid da ƙarfi. Bata damu ba ta ruga a guje kamar wadda za ta tashi sama. Kaftin Majid ya juya cikin jin haushi yana binta da kallo, abin ya ba shi haushi. Bai zata irin ƙananan yaran nan 'yan makaranta karuwai ne masu yin ƙazamar harka ba tare da sanin iyayensu ba. Ya ja tsaki ya sake yin gaba, Alhaji ya ƙaraso. Ina Suhan na ce maka, ina ta ce? Yake mai da tambayar kan Kaftin Majid da ran shi ya soma gauraya da ɓacin rai. Harara mai ɗumi ya mayar ma Alhaji ya ce, ni zan fita daga nan, ya faɗa ma kansa a fusace ya juya don ya tsani ganin kayan raini da ɓacin rai. Ga shi hotel ne, ba halin ya ci ubansu su duka, musamman ma yanzu. Amma lallai yarinyar nan ta raina ni. Na yi fatan da ma na wanka mata mari wawuya kawai. Zara duk ta jawo min wannan raini, ni ma na haƙura da surprise ɗin, ya ce yana sakkowa. Alhaji na gaba yana biyo shi a baya, dukansu kowa da nashi sumbatun a fusace. Suhan da ta gama tsorata ta rasa yadda za ta yi, gashi mai gadi ya kama ya kulle gate kuma bai wajen a lokacin, bata ma san yana cikin ɗakinsa ba. Rakuɓewa take jikin flowers, hawaye sun wanke mata fuska. Gashi wayar Nokiyan ta na shago tana caji. Da tuni ta kirawo ƙawarta ta ji halin da ake ciki. Suhan, Alhaji ya daɗa razanar da ita da muryarsa alamar dab yake da corridor ɗin na fitowa waje. Rawar ɗari Suhan take, jikinta karkarwa ta dubibice, komai a hannunta yake tsayawa, neman mafaka take. Jim kaɗan kawai sai ta duro ƙasan motar Kaftin Majid ta lafe. Kamar da wasa sai ta soma hango ƙafafunsu su duka. Tana jin alama kowa na ji da balbalin bala'i. Alhaji sai danna mata kira yake kamar zai zare. Nan ne gabanta ya ci gaba da faɗuwa yake bugu. Tsoronta ya tsananta ƙarƙashin motar sai ta daɗa shifting ɗaya side ɗin. Garin yin hakan hannunta ne ya danna wani abu bata sani ba, sai ta ji ƙyat kamar boot ya buɗu. Sai ta raƙufe ta ɗan leƙo kai waje ta ga yes, boot ne ya buɗe. Bata yi wata wata ba ta ɗaga ta shige ciki. Kirif ta rufe a hankali, bai gama ma rufuwa ba don yanzu kam ta san sun riga sun fito sarari. Kuskure kaɗan in ta yi zai sa asirinta ya tonu. Tana gama ƙullewa Majid ya doso kan motar shi. Tsabar yana son ya bar wajen ya buɗe motar ya shiga a cikin sauri. Ya kunna ya danna wani uban hon aka zo aka buɗe masa ya fice. Yana tuƙi shi kam bai san ma me yake ɗaga mishi hankali ba. Fuskan Suhan ya ƙi fitar mai a cikin ido. Shi kam ya san ya mata kallon farilla ba laifi. Amma sai dai sam ya kasa ganewa kan ƙamarin yanzu. Yanzu dai haushinta ne dam a cikin zuciyarsa. Saboda cewa yana zarginta cewa ba yarinyar arziki ba ne. Musamman in yana ganin mace a wannan harka to mugun tsanarta yake. Daga can shago kuwa hankalin Zubi ya kai kololuwa wajen tashi, bata ga Suhan ba ga kuɗi ya shigo hannunta. Sauƙin abin kiran Alhaji yake shigowa yanzu sai ta ɗauka. Hello, bai bari ta ƙarasa ba yake cewa, ke Zubaida, ashe baki da mutunci. Wani ne za ku yi wa zazu ko? To wallahi ki kawo min yarinyar nan ko kuma ku raina kanku. Tana ɗago kan maganar ta yi tsaki ta kashe wayar abinta. Dama ta so take ta ji me ke faruwa. Kaftin Majid yana buga hon aka buɗe masa ya shigo. Lokacin ƙarfe 6:45 na yamma, waje ya soma duhu, ana kiran sallar magariba.
Daga saukarsa gaisuwa ake jera masa har ya fito fili. Direba mai kula da motocin gida ne ya ƙaraso ya amshi key don ya kula gaba ɗaya akwai abin da yake damun ogan shi. Lokacin Suhan ta gama jiƙa da gumi da hawaye na fargaba ga zuba. Jin alamar surutu ya sa ta sa hannu a hankali ta kama ita ma za ta buɗe ta sakko. "Inna lillahi," direba ya ce yayin da ya koma da baya kaɗan cikin hanzari. Wanda ya saurin jawo attention ɗin kaftin da yake kan hanyarsa na shiga mansion ɗin shi. Suhan baya da ta iya sai ta fito kawai a ruɗe ta yi tsuru-tsuru da idanunta, musamman da ta ga kanta kamar a aljannar duniya. Sai ta soma kalle-kalle tana nazari, wai shin ko motar aljanu ne ta shiga ne kam? Attention ɗin kowa na kanta, musamman security. Kowa ya zama shiri aka danno kai, sai ji take ana "Waye a nan ne?" Wani mai kakkauran murya mai razanarwar gaske cikin security ya faɗa. Sauran kuma a take duka suka danna mata hasken security torch a fuskarta. Ga bindigu a hannunsu. Suhan ta kasa magana sai rawar ɗari take tana so ta kurma ihu cikin firgita da ruɗani. Shi kan kaftin ganin ita ce sai daɗi ya lulluɓe shi. Zuwa yake fuskarsa a shaƙe amma cikin ransa fal yake da murna. Yanzu ya samu damar cin ubanta akan abin da ta yi mishi a hotel tunda yanzu da kanta ta shiga cikin gonarsa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe ga waɗanda suka danna mana, kuma kada su manta da yi mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Bisalam, sha ruwa lafiya.